Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Inuwar Aure, kashi na 14. Daga Paris suka hau jirgi zuwa Najeriya, suka sauka a Abuja. Daga Abuja suka ƙara hawa wani jirgin zuwa Katsina. Da gudu Maimun ta shiga ward ɗin da aka kwantar da Abi ɗinta. Yayin da tana zuwa ta kama hannunsa ta fashe da kuka. Abi, kada kai min haka, kai ne kaɗai nake da. Please kada ka tafi ka bar ni. Maimun tana kuka tana roƙonsa akan kada ya tafi ya bar ta. Dad idan ya mutu bata san inda za ta saka rayuwarta ba, don shi ne kaɗai take da shi. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Abi ya share mata hawaye, ki daina kuka, babu abin da ya same ni. Stress ne kawai. Yaushe kika zo, ina mijinki? Ta ce da shi tare muke. Adil da ke saye a gefe ya ƙaraso inda Abi zai gansa. Abi, na kwana, ya jiki? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ya karatu? Alhamdulillah. Da fatan komai lafiya. Lafiya ƙalau. Suka gaisa da Anti Usman da Junaid da Fara wanda ta san har da ganin idanu Abi. Amin ta shigo, Maimun ta kalle ta gaban ta yanke faɗi. Ta kama hannunsa ta riƙe gam yayin da baki ɗaya jikinta yake rawa. Ami ta zauna a kan kujerar da ke a kusa da gadon Ammi. Ina wuni? Adil ya gaishe da ita. Ta yi murmushi wanda iyakarsa a kan fuskarta. Amma a zuciyarta ji take kamar ta kashe shi. Shi ne wanda ya rushe mata burinta a kan Maimun. Mutanen LA, saukar yaushe? Saukar mu kenan. Ya karatu? Alhamdulillah. Ya iyalinka? Tare muke. Ya mai jiki? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin, ta ce. Maimun ta yi murmushin takaici. Fara da Ami take mashi da amsa da take bashi ta sani na ganin idanun Abi ne. Otherwise ko kallo bai ishe ta ba. Adil ya kalle ta yana mata alama akan ta gaida Ami. Ta kamar bata gani ba ta kawar da kai. Ya yi excusing kansa domin amsa waya. Gani ta Ami ta miƙe ta nufo inda take, sai da gabanta yanke ya faɗi. Daidai kunnen da ta ce mu yi magana a hawa na sama. Maimun ta yi jim kamar ba za ta je ba, sai kuma ta bi bayanta. Ta hau elevator zuwa hawa na sama. Ami tana tsaye tana kallon ƙasan ginin. Maimun ta tsaya a gefenta. Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, ki yi wa mijinki magana. Ya daina wahalar da kansa. Babu abin da zai iya gyarawa tsakanina da ke. Ɗa namiji na haifa, Mujahid, kuma ya mutu. Ke ɗiyar kishiya ce wacce ta taso a Turkiya. Hajiya Maryam da Maimun ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Maganar ta ƙarshe ta yi wa Maimun ciwo matuƙa. Hawaye suka zubo mata ta ce, ban gane ba. Kin ɗauki cikina na tsawon watanni 9, sannan kika haife ni, kika shayar da ni, kika raine ni har na shiga secondary. Amma ki ce ba mu da alaƙa? Har yanzu mamaki kike bani. Kina mamakin yadda kika iya watsar da gudan jininki saboda abin duniya? Ammi, ba a taɓa sauya tuwo suna ba. A je a dawo dai dole dai ni Maimun jininki ce, ba za ki taɓa goge DNA ɗinki da ke a jikina ba. Ammi ta ce, na yi fatan hakan, amma yiwuwa ne da tuni na goge DNA ɗina da ke a tattare da ke, da yadda ko da a gwaji aka yi za a samu ba mu da dangantaka. Ki faɗa wa mijinki gaskiya, gwara ya daina wahalar da kanshi. Maimun ta fashe da kuka tana jin zuciyarta tana mata ciwo. Ammi, har abin ya kai haka? Tun da kika haife ni baki taɓa nuna min so ko kula, miye dalilin ki wai? Ta ƙarasa magana da ƙarfi tana mai ƙara sautin kukanta. Ami kanta tsaye ta ce, saboda namiji nake so na haifa. Ke kuma mace ce, ba ni da buƙatar ki a rayuwata yanzu. Namiji na haifa, Mujahid, ke kuma mace ce Maimun, don haka ba mu da alaƙa. Fatan haihuwar ɗa namiji ba shi yake sakawa ka haifi namiji ba. Kin faɗa na ji dat namiji kike son haihuwa ba mace ba. Ni kuma mace ce, don haka baki buƙata ta a rayuwarki, baki taɓa ɗauka ta a mutum ba. Kina min kallon tsani ne wanda zaki yi amfani da shi domin cika burinki na samun gadon tarin dukiyar Abi. Kika lalata rayuwata saboda son zuciya da son duniya. Kika min taban da ba zan taɓa manta da shi ba, duk saboda kuɗi. Shin idan kin mutu tare da kuɗin ne za a binne ki? Ta ƙarasa magana da ƙarfi har muryarta ya fara dishashewa saboda kuka. Ami ta ce, na auri mahaifinki ne domin kuɗinsa, kuma ɗa namiji nake son haihuwa ba mace ba. Da na san mace zan haifa, Da na ɓare cikin, da na zubar da cikin, na flushing ɗinsa. Hakanan na ɓata lokacina ne da lafiyata a banza. Na yi haihuwa mara amfani, haihuwar asara. Da haihuwarki Maimun gwara ɓarinki. Na sallama ki wa duniya, ba mu da dangantaka. Naƙudarki asara ce, rainonki ɓata lokaci ne, shayar da ke asara ce. Na yi nadamar haihuwarki da na yi. Ki faɗa mijinki ya fita daga hanyata. Kada ya ƙara gani na ya gaida ni, kada ya ƙara gani na ya nuna ya san ni. Domin duk iya jajircewa da zai yi, ba zan sako ba. Yadda kika gani na fuske, kika yi kamar baki gani ba, shi ma idan ya gani yayi kamar yadda kika yi. Maimun kuka take yi har da shashshiƙa, komai yana dawo mata sabo kamar a lokacin da yake faruwa. Ina so in tambaye ki, idan za a maida hannun agogo baya, za ki haife ni ko kuma ɓarar da cikin za ki yi? Ammi ta ce da gudu zan yi ɓarinsa, na rage wa kaina wahala. Na wata mafitar da zan ci kuɗin mahaifinki. Maimun ce ta jiri yana kwasarta ta durƙusa tana mai ci gaba da kuka ta ce, shin idan aka baki dama ki goge ƙwayoyin halittar da ke a jikina me za ki yi? Ammi ta ce da gudu zan je in yi. Maimun ta dafa kanta da ke sara mata kamar zai ɓalle. Ammi ta tsallake ta ta wuce ta bar ta a durƙushe tana dafa da kanta. Sai da Mamsi ta yi kuka mai isarta ta wanke fuskarta sannan ta koma. Ta samu ana shirye-shiryen sallamar su. Suka bi shi har gida sannan suka wuce gidansu. Adil dai yana lura da yanayinta, tun yana shiru har ya tambaya. Ta girgiza kai, babu komai. Kawai na buƙatar kasancewa ni kaɗai ne. Ta shiga ɗaki ta banko ƙofa tare da danna lock, ta sulale ƙasa tare da fashewa da kuka. Bayan maganganun da Ami ta faɗa mata, rayuwarta ba za ta sake komawa daidai ba. Adil baya da laifi, amma dole za ta tafi domin rayuwarta ba za ta taɓa komawa daidai ba. Waɗannan maganganun za su ci gaba da damunta a zuciya har zuwa ƙarshen rayuwarta ne. Ban dace da shi ba. Ya cancanci fiye da ni. Zamana da shi cutarwa ne. Ina cutar da shi, ina durƙusar mashi da rayuwa. Idan ta tuna maganganun Ammi, damuwa ce take tarar mata, sai dai ta ji ta fasa ihu. Ya ɗauke ta kwana 2 tana tunanin yadda za ta gudu. Adil ya same ta da maganar komawarsa Los Angeles. Gobe za mu wuce Los Angeles umarnin Abi. Maimun ta ce babu inda zan je. Ina anan, ka sauƙe min, ka sake ni ka koma kai ɗaya. Sai Adil ya ware idanuwa yana kallon ta. Fuskarsa ɗauke da mamaki. Sai kuma ya fashe da dariya ce ni ba sakare ba ne. Ta ya zan sake ki? Da ni da ke mutu ka raba takalmin kaza. Idan na rabu da ke da wasan zauna, ke ce kaɗai wacce za ta iya ɗaukar ɗawainiyata. Haushi yake bata da waɗannan maganganun. Ta fasa ihu, na ce maka babu inda zan je sai ka sake ni. Aure ne na ce ba zan yi ba. Da mamaki yake kallon ta ganin da gaske take maganar har cikin ranta. Bai san abin da ya faru ba, amma daga gani abu ne babba tunda har za ta nemi saki daga wajensa. Ya ce, tunda kin ce baki tafiya, ni ma ba zan koma ba, sai mu zaman mu a Najeriya mu rayu tare da juna. Maimun ta daka mishi tsawa ta ce, Adil, ka dawo hayyacinka, ka fuskanci rayuwa a yadda take. Sau biyu kana tarwatsa karatunka saboda ni. Adil, ban dace da kai ba. A zaman mu kai ne kake cutuwa, ina cutar da kai. Adil, ka sake ni, na gaji da haɗa inuwar aure da kai. Adil ya yi ƙasa da murya sai ce, Maimun, da ke kaɗai na dace, da ke zan rayu, da ke kaɗai na dace a rayuwata. Yanzu na fara haɗa inuwar aure da ke. Sai ta saki ihu ganin tana raba shi da kiwon akuya yana faɗa mata kyalla ta haihu. Adil, na gaji da wannan auren, ka sauwaƙe min, ka sauwaƙe min. Adil ya toshe kunnuwansa. Baby, kada ki kashe min kunne. Kamar zai kuka ce, baby, rigima. Ya sunkuya ya sama da ita zuwa master room. Sai ta rikice mashi ya kasa gane kanta. Kullum rikicinta akan sai ya sake ta ne. Sai ya rabu da ita yana mai da abin barkwanci. Maimun, ke ce rayuwata, ni ba sakare ba ne da zan rabu da ke. Idan na rabu da ke, in zauna da wa? Baby, rigima, mu je sama da baki maganin rigimarki. Ya sunkuya ya ɗauke ta tana mutsu-mutsu ya shige swimming pool yana watsa mata ruwa yana dariya. Sai da ya gama kashe mata jiki da salon soyayyarsa sannan ya wuce da ita master room. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Ba za ta iya tsaya ba, ba ta son ta gudu da aurensa a saman kanta. Idan ta tsaya zuciyarta za ta iya tarwatsewa. The more take tuna maganganun Ami, the more damuwarta take ƙaruwa. Dukkanin yadda ta tattara confidence ta tare shi da maganar ya sake ta, sai ya mayar abin wasa ya ce ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke ce kaɗai wacce zan iya zama da ita. Ke ce kaɗai za ki iya ɗawainiya da ni. Da ke zan rayu. Ranar abin ya ishe ta ta haukace mashi, ta ringa watsi da kaya tana ɓare su.
Tana wurgi da dukkanin abin da ya taru gabanta. Ta fasa miro, ta ji wa hannunta ciwo. Adil ya rungume ta yana bubbuga bayanta. Shh, ki nutsu. Kin ga har kin ji wa hannunki ciwo ko? Maimun ta ruwa yana bin ƙafafunta. Tana duba ta ga jini ne yake bin ƙafafun nata. Ba san lokacin da ta fasa ihu ba yayin da cikin ta ya murɗa yana mata azabar ciwo har zuwa mararta. Da gaggawa ya wuce da ita asibiti, hankalinsa a tashi. Ashe ƙaramin ciki ne da ita. A sanadin damuwa da stress ya saka ta yin ɓari. Adil ya shiga matuƙar damuwa. Hajiyar su Adil da alhajinsu sun zo. Abi da Hajiya Kaka. Adil har hawaye. Allah ya ɗora mishi san yara. Suka rarrashe sa, aka yi mata wankin ciki. Adil ne yake jinyarta. Ami bata zo ba. Anti ta zo tare da Usman da Umar sau ɗaya, daga nan ba su ƙara dawowa ba. Adil tausayi yake bani, yana da matuƙar son yara, amma na mishi sanadin cikin mu. Na rungume shi ina mai fashiya da kuka, ka yafe min Adil, ban san ina da cikin ba ne. Adil ya zagaya da hannunsa yana bubbuga bayanta. Ba laifinki ba ne ba. Allah da ya ba mu wance shine zai ƙara ba mu wani. Ta girgiza kai tana ji bata kyauta mishi ba. Ya nuna mata so amma ta saka shi a damuwa. Adil, ba zan iya ba, dole ka sake ni. Idan ka sanar da magabatanmu suka tursasa ni, na rantse gudu zan yi shiga duniya ku rasa ni baki ɗaya. Adil, ko ka sake ni ko kuma in gudu in bi duniya. Adil ya fashe da kuka ya ce, "Why Maimun, why? Me yasa kike son ƙarfi da yaji sai kin tarwatsa farin cikin mu ne?" Ta ƙara sautin kukanta tana girgiza kai. Babu wani farin cikin da ya yi min saura a rayuwata. Taban da aka yi min ba zai taɓa gogewa ba. Kalamai ne wanda ba su mantuwa. Idan na zauna da kai, cutar da kai zan yi. Na saka ka damuwata, don haka gwara mu rabu. Adil ya ce, Maimun, ki faɗa min abin da ya faru. Ta ce, na alƙawari akan zan sanar da kai, sannan sai ka sauwaƙe min. Idan ka sake ni zan faɗa maka abin da ya faru. Adil ya dafa kai yayin da idanuwansa suka yi jazur kamar zai kuka, ce, Maimun, na sake ki saki ɗaya. Bata taɓa ganin Adil a tashin hankalin da ta gashi a ranar ba. Ta runtse idanu tana mai girgiza kai. Tausayin sai kama ta, amma ba ta da mafitar da ya wuce wannan. Ta zaro biro da takarda ta miƙa mishi, ka rubuta a rubuce. Adil ya amsa, baki ɗaya jikinsa rawa yake. Hawaye suna fita daga idanunsa. Tausayin sai kama ta, amma wannan shine gatan da za ta yi mishi a rayuwa. Bayan maganganun da Ami ta faɗa mata, za ta ƙara komawa daidai ba. Ban dace da shi ba a inuwar aure ɗaya. Ba ta fatan damuwar da take a ciki ta shafe shi da dukkanin wani masoyinta a rayuwa. Shi yasa ta zaɓi ta nisa da su. Ta bar su su farin ciki. Ya rubuta, ta amsa ta duba yayin da hawaye suka zubo akan fuskarta. Adil ya ce, tunda na sake ki, ki faɗa min abin da ya faru kamar yadda kika alƙawari. Ta fashe da kuka sannan ta ce, Ami ce. A ranar da muka je asibiti ne magana da ita. Komai ya faru sanadin maganganun da ta faɗa min ne. Na yi rikodin na komai a wayata. Ka saurara kafin in fito daga kewaye. Ta miƙa mishi wayarta tare da takardar saki wacce ya rubuta mata. Ta ɗaga filo ta zaro fefa ta ajiye inda zai gani. Doguwar wasiƙar da ta rubuta mishi tana mai bashi haƙuri akan hukuncin da ta yanke a rayuwarta. Ta miƙe tana tafiya tana waiwayen shi. Ta shiga kewaye ta tabbatar da idan ya san abin da ta shirya, idan da ya san abin da shigar ta toilet yake nufi, da ba zai bata ta shiga ba. Ta shiga toilet ta rufe, ta buɗe window ta dira a waje. Ta hau mota daga Katsina zuwa Abuja. Daga Abuja ta hau jirgi zuwa Turkiya. Ta yi yawon ƙasashen da ke kusa da Turkiya kafin ta yi settle a ƙasar Turawan da suka haɗu da Mahir. Ta yi haka ne saboda ko da sun neme ta kada su samu inda take. A matsayinta na mace, tana da rauni idan har tana son ta rayu ita kaɗai. Tana da buƙatar kasancewar mai baiwa kanta kariya da kanta. Abu ɗaya ne zaɓinta, boxing da Abba ya koya mata a Turkiya. Ta ci gaba da koyon boxing. Tana bugawa ne domin da kuɗin za ta ɗauki nauyin kanta. Maimun ta numfasa sannan ta ce, Mahir, wannan shine abin da ya faru da ni da kuma dalilin da ya saka na bar Najeriya na je abroad ina boxing. Ka saka ni tuna da abin da ya faru a baya. Ka saka ni tuna da taban da yake binne a rayuwata. Don haka sai ka yi haƙuri da ni. Abin ne idan na tuna dole na shiga damuwa. Kada ka yi kuskuren cewa mu je Katsina ko kuma kai magana da dangina. Mahir, labari na sirrina ne, kai kaɗai na yadda ka sani. Maimun, sirrinki sirrina ne, kada ki damu. Na manta in sanar da ke ma. Gobe ne Mamsi za ta wuce Umara. Ok, ka yi min magana idan za ta tafi. Washe gari har airport suka raka Mamsi.
Tunda Maimun ta ɗora ƙafafuwanta a ɓangaren su bata ƙara fita ba. Kullum tana ɗaki a kulle ko kuma a ɗakin motsa jiki. Mafi yawan lokuta akan abin training na boron take huce haushinta, tana dukan shi har sai ya fashe. Ta ji wa hannunta ciwo. Idan ta buge shi, ta buge shi, ta buge shi, ta gaji, sai ta fasa ihu. Wasu lokutan ta yi nutso a cikin ruwa, ta yi tsalle a ciki. Ji take abin ya dawo mata sabo. Damuwa ce sosai a tare da ita. Duk yadda take son manta ta kasa. Taban shekarun baya koma sabo dal. Aisha tana lura da ita, amma idan ta tambaya sai ta ce mata babu komai. Abin yana ci mata tuwo a ƙwarya. Ta ce, "Ya Mahir, me yake faruwa da Anti Maimun? Kwana biyu ta sauya kamar tana cikin damuwa." Mahir ya ce, "Damuwa ce ta saka wa ranta saboda na ce ya kamata in haɗu da danginta. Amma kada ki yi mata magana." Aisha ta gyaɗa kai kawai. Maimun ta baya baya ta fasa ihu, sannan ta ruga da gudu ta yi tsalle a cikin swimming pool, ta yi nutso zuwa ƙasa. Ta ɗauke numfashi kamar ba za ta fito ba. Sai kuma ta yi sama tana mai da numfashi da sauri da sauri. Mahir ya ce, "Ina da magana da ke." Maimun ta dube shi tana mamakin lokacin da ya iso wajen. Ta san kwanan zancen ba zai wuce maganar zuwa Katsina ba. Da take fuska ta ce, "Babu abin da zan yi magana a kan shi. Katsina ne ba zan je ba, babu inda zan je. Kuma zaman su lafiya zuwa na babu abin da zai saka musu sai tashin hankali." Mahir ya ce, "Amma ya kamata kin san abin da ya faru da su bayan tafiyarki. Daga nan sai ki shawara akan ya kamata ki je ko kuma ba za ki je ɗin ba." Ta zaro idanu, "Amma Mahir, sai da na ce maka kada ka je wajen dangina." Mahir ya ja kujera ya zauna. "Maimun, mahaifinki mai kuɗi ne, tsohon mijinki Adil mai kuɗi ne. Dukkaninsu sanannu ne. Labari a kansu ba zai yi wahalar samu ba." Ta yi shiru, ya yi shiru, ta ce, "Ina sauraron ka." Ya yi murmushi ya ce, "Kika ce baki son ki ji abin komai a kansu." Ji take kamar ta fasa ihu. Ba ta son zancen da ya kawo mata, ta tsaya ta saurara yana ja mata rai. Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Idan na bar wajen nan sai dai ka bawa aljanu da suke a nan labarin." Ya ware idanuwa, "Hau, akwai aljanu a nan ne?" Ta harare shi, "Ban sani ba." Mahir ya miƙa hannu janyo ta daga cikin ruwan, ya ba ta towel ta goge jikinta da shi, ta zauna a gefensa ta ce, "Yana sauraron ka, Mahir." Hausawa suka ce jini ya fi ruwa kauri, wacce take cewa ba ta son ta ji, amma ita ce take bibiya akan a sanar da ita abin da ya faru. Mahir ya numfasa kana ya fara da faɗin. To masu sauraro, kafin Mahir ya bada labarin abin da ya je ya tarar a Katsina, bara mu dakata nan. Za mu dawo da gaggawa mu ɗora muku. Shin amma kuma Maimun za ta ci gaba da zama da Mahir? Ya labarin Adil ɗinta? Wannan shi ake kira mai mazaje biyu. Kowanne fa tana son shi. To shin ya za ta kaya ne a gaba? Ƙaƙa ƙaƙa. Mahaifiyarta Amni ta sauko? Ko kuma har yanzu tana nan akan bakanta ne? Ya kuma zamanta da dangin mijinta zai kaya? Wannan duk amsar tana cikin kashi na 15 na gaba kenan. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu. Da kuma danna subscribing ga wanda ba su danna ba bakin fuska, wanda kuma suka danna a ci gaba da bibiyar mu da danna mana liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwar nan dai. Kamar kullum Nabilan Sulab ta ku ce har kullum, na gode.